Ki buɗe baki mu yi magana da ke mai kyau, ki nutsu. Ya sunanki?
Zainab Isa.
Zainab Isa. Shekaran ki nawa?
24.
Ke wani yare ne?
Hausa.
Hausa, daga wani gari?
Daga Jos.
Kina da aure?
Eh.
Yaran ki nawa?
Biyu.
Ba na jin ki.
Biyu.
Kina da me sunan mai gidanki?
Ibrahim.
Ibrahim waye?
Yahaya.
Ibrahim Yahaya?
Eh.
Me sunan yarki na fari?
Hauwa'u.
Yaron ki fa?
Abubakar.
Abubakar. Hawwa'u shekaranta nawa?
4.
Abubakar fa?
Yau satin shi 3.
To, ina so mu tambaye ki akan abin da ya faru. A nan kina nan a Station C Division Damaturu. To, menene ya faru yau da safe tsakanin ke da mai gidanki?
Ya tashi bai kula ni ba, ni ma ban kula sa ba, ban mai magana ba. Sai na ce ya ba ma yarinyar mu ƙarama ta je ta siyo gawayi. Ya ba ta ta je ta siyo gawayin, sai ta tashi.
Nawa ya bata?
200. Sai ta je ta siyo, da ta siyo ta kawo min, sai na hura wuta na ɗaura ruwa. Na ɗaura ruwa sai na shiga ɗaki, bai ce min ba, ban ce mai ba. Sai na da ruwan yayi zafi sai na ɗibo, sai na zo na ma yaro na wanka. Da na mai wanka, dama ni ma ɗin ina wankan jego ne. Sai na tashi ni ma ɗin na juya ruwan na kai shi bayan gida akan zan yi, sai ɗan yana ta kuka, yana ta kuka, shi kuma sai bai kula ba. Sai na tashi da na ɗauko yaron sai na jijjiga shi, sai na ce ma ƙaramar yarinyar tawa ta zauna ta sa mai hannunta ya dinga tsotsa kafin na fito daga wankan. Da na fito daga wankan sai na ce mai, ai tsakanina da kai ne muke faɗa ba da yara ba. Amma kana ji ɗan nan yana kuka ka yi shiru baka kula shi ba. Sai ya ce min ina ɗana ne. Sai na ce eh, ɗana ne. Sai na koma ɗaki. Da na koma ɗaki sai ya haɗa wayoyin shi zai fita. Sai na ce to kuɗin cefanen fa? Sai ya ce in danne shi na ƙwata. Sai na ce ni ban da ƙarfin da zan danne ka na ƙwata, amma ka bani, ai ka san dai jego nake yi. Hakan da na ce mai kawai sai ya wanka min mari, sai ya ɗaga ni ya buga ni da ƙasa. Ina ni ban da kunya, to sai yi maganin rashin kunya na, sai na saka ihu. Sai maƙociyata sai ta ji, sai ta fito, sai ta shigo gidan. Sai na ce Maman Amira, ki duba meye na mai. Amma ya kama ni ya ɗaga ni ta gurin ɗinki na ya buga ni da ƙasa. Baya ma tunanin abin da nake. Sai ya ce min eh, na buga ki. Sai na shiga kicin sai na ɗauko wuƙa. Sai ta ce a'a Maman Islam, ki ajiye wuƙan nan. Sai na ce to bari ki gani. Sai ya taho haka sai ya naushe ni haka a ciki, ni kuma wuƙan tana hannuna, ban san sanda ta cake shi ba. Wuƙan tana hannuna a riƙe a hannuna haka. Kawai to muna tsaye ni kuma
Kin caka mar ne ko kuma dai?
Hannun naki a ɗage take ne ko a ƙasa?
A'a, a haka yake.
Kin riƙe haka?
Eh.
To kin riƙe haka, kin san in kika riƙe wuƙa haka, in mutum ne ya zo ya taɓa wuƙan, kin san ba zai kaifi ba, zai shige shi sosai ba. Ko dai kin caka shi? Ai yanzu abu ya riga ya faru.
A'a, ba caka mishi na yi ba wallahi.
Eh.
Wuƙan yana riƙe haka a hannuna, da ya tokare ni haka da ƙafansa. To sai wuƙan ne kuma ban san sanda ta cake shi ba, Allah ya gani.
To waye ne lokacin da kika cake shi ɗin tana yana nan?
Maƙociyata tana nan.
Me sunanta?
Maman Amira.
Okay.
Maƙocina ma yana nan, baban su Jummai.
Baban su waye?
Baban su Jummai.
Yana cikin gidan?
Lokacin da na fito da gudu, a'a, ita ta kira shi ta ce ka zo, baban Jummai ka zo.
Ok, ita mama Amira ne take gurin?
Lokacin da maman Amira tana gabanki, wuƙan yana hannunki?
Eh, yana hannuna.
Lokacin da kika caka mishi, maman Amira tana nan?
Ba caka mishi na yi.
Eh, misali lokacin da abun ya same shi to.
Ni ma ban sani ba wallahi, ban
Eh, lokacin da abun ya same shi, maman Amira tana nan?
Wallahi ban san ko tana gurin ba. Ni dai na tsallako haka sai baban Jummai ya riƙe ni sai ya karɓi wuƙan. Kawai sai muka ga kuma ya faɗi. Ina juyowa haka, ni ina kusa da baban Jummai, ina juyowa haka sai na ga jini, sai na koma na je na kwanta akan shi na danna nan ɗin nasa da na ga ya riƙe. Sai na fara kuka ina ban Islam ka tashi, dan Allah ka tashi, ni ban caka maka ba, dan Allah kar ka mutu.
Ki yi haƙuri.
Sai na ce dan Allah kar ka mutu. Sai ina na ce baban Jummai dan Allah ka taimake ni kar ya mutu. Ni ba haka ban caka mishi ba. Sai ya ce a'a amarya, ba za a taɓa shi ba. Sai na ce dan Allah, sai na kwanta a kan ƙirjin shi ina kuka ina dan Allah ban Islam ka tashi, ina taɓa fuskan shi ina dan Allah ka tashi. Amma kowa ya ƙi zuwa ya taɓa shi. Kowa ya ƙi zuwa ya taimake shi.
A lokacin da kika kwanta kan shi yana da rai kenan?
Yana da rai.
Ya miki magana?
Ya kalle ni. yana Haka yana so ya min magana.
Ya miki?
Eh, kuma na ga kumfa ya fito a bakinsa.
Ok, su kuma mutanen suna tsaye ba su taɓa shi ba?
Ba wanda ya taɓa shi. Ni ce kawai na kwanta a kan shi ina kuka ina ya tashi don Allah. Amma Shi ne ba saboda ina son shi, ba yau muka saba faɗa ba, tunda muka yi aure muke faɗa da shi.
To me yake
Zai dake ni, ya dake
Me yake kawo rigiman?
Ciyarwa. Ciyarwa ne yake kawo rigima. Ko da yaushe muka faɗa na tafi gida akan abinci ne. Ko da yaushe muka faɗa na tafi gida.
Baya kawo abinci ne?
Baya son bani abinci. Wani sa'in sai dai maƙota su bani. To idan na ce zan yi faɗa da shi, ba zan iya ba. In na ce na ɗaga murya na yi magana ko na tara ƙofa, in na je gida iyayena sai su ta min masifa, su ce me yasa ne haka.
Me sana'ar shi ne?
Da yana POP, ya daina, ya fara rijistar SIM. To zai dake ni, yana mun duka a